Da suke kawo irin abubuwa na ban mamaki a cikin duniya, kaga irin wurare da ake haƙowa a ko'ina a duniya, waɗansu a cikin daji, waɗansu a cikin hamada. Za ka gani sai ka ga ba a taɓa sanin ma an yi wata alƙarya a nan wajen ba. To gashi wannan shine abin da Allah yake faɗa a nan. Da yawa alƙaryatu haka muka halakar da su. Saboda haka wannan ya nuna cewar waɗanda duk suka butulce ma ni'imar rayuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, to haka Allah Maɗaukakin sarki zai ƙarar da su, ya zamanto bai bar wata alama ma tasu ba. Abinda suka gina sai dai kawai Allah ya gaje shi, amma wani ma bai isa ba ya zo ya ce zai amfani da wannan abin, ballantana su tunanin iyayensu da ƴaƴansu da jikokinsu. In Allah zai halakar da su, ya sanya ma ba wanda ma zai zo ma ya tunaninsu, ballantana ya zauna a inda suka gina ya ce sun ci gadonsu, ko gado ba za su ci ba.